Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin 'yan zaman Saudiya kashi na 17. Masu sauraro na, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Gani ɗauke da wannan littafin naku wanda Umma Yasmin ta wallafa. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu. Shiga ofis Jurej ya yi, sai gashi ya fito da takarda a hannunsa. Miƙawa Alhaji ya ce, gashi nan, duk wani bayani yana cikin wannan takarda. Karɓa ya da sauri yana dubawa, idonsa ne ya faɗa kan rubutun da aka ce mahaifar Ahalam ta samu matsala. Saboda wahalar da ta sha ba lallai ta ƙara haihuwa ba. Ɗagowa ya ce, alhamdulillah, kai ungo gashi nan da kake kare ɗanka, karanta ka gani. Ni ban yadda ma akwai mahaifa a jikin ‘yata ba, yanzu masu scanning zan ɗauko su duba min, idan na ƙara tabbatarwa sai mu tafi kotu, sai na yi maka ɗaurin rai da rai wallahi. Runtse ido Jurej ya yi, jijiyoyin kansa har raɗa-raɗa suka yi, idonsa ya yi ja. Wannan abin da Alhaji Attahir ya yi ya kunyata shi a idon duniya. Don ma ba a gaban jama'a yake wannan zancen ba, ma'aikatansa ma wasu na ofis, wasu na duba feshin, barin gurin yayi ba tare da ya ce masa komai ba. Gama bambaminsa ya yi ya nemo likitoci suka fara tabbatar mai da mahaifarta tana nan, ta samu rauni ne, ransa ne ya ɓaci bai samu damar da yake nema ba. Haka ya bar asibitin ko jiran farfaɗowar Ahalam bai ba. Yumuna ba ƙaramar wahala ta ci ba gurin gyara gadin ɗin nan. Bayan ta gama ta zauna tana mai da numfashi, hawaye ne suka shiga bin kuncinta, rayuwa ta zame mata tamkar gare-gare. Daga wannan sai wannan, komai ba daɗi. Tashi ta ta soma tafiya. Hanyar da ta ga Victoria ta bi nan ta bi har ta shigo falon gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Ta faɗi tare da zamewa ƙasa. Bala'i kala-kala gashi nan tana ganinsa daga wannan sai wannan. Abin da idanuwanta suka gani mafi muni ne a rayuwarta. Victoria da ta shagala gurin abin da take aikatawa ko a jikinta domin hankalinta baya kan duniyar da Yumuna take ciki. Sosai Yumuna ta zinduma ihu da sauri Victoria da ƙawarta suka cika juna tare da dawowa cikin hayyacinsu. Ran Sara ne ya ɓaci ba tare da ta suturta jikinta ba, ta tashi tsaye gurin Yumuna ta nufa ta zabga mata mari. Bakinta sai da ya fashe, kallon Victoria ta ce, sweetheart, wannan wace muna jin daɗinmu haka kurum ta katse mana jin daɗinmu. Wani takaici ne ya kama Victoria ta ce, duk Aziz ya ja min wannan jarabar, sai da na ce mai ban amince da zuwanta ba, wai ya zai iya ƙin amsar amanar Hilal. Sara fusgo Yumuna ta yi tare da kai ta gaban Victoria, wani wari ne ya bugi hancin Yumuna, saboda masha'ar da suke aikatawa gaban Victoria ya fara wari ga kuma rashin wankan tsarki. Yunƙurin amai ta fara yi, Victoria da ta fahimci me take nufi tuni ta fara zabga mata mari tare da yaga mata rigarta. Yumuna birkicewa ta tana kuka tare da kare kanta da gudu ta shiga kicin. Wuka ta ɗauko tare da nuna Sara da take matsowa kusa da ita ta ce, kina matsowa kusa da ni sai na caka miki wannan wukar. An faɗa muku kowa jaki ne dabba irin ku. Tur da wannan rayuwar, gwara mutuwa da in tsinci kaina cikin wannan halin. Ya tabbata ta zama karuwa kenan, ina neman tsari da sharrinku. Ba su san abin da take nufi ba, don haka suka yi wa kansu ƙiyamun laili suka bar gurin. Yumuna durƙusawa ta tana kuka tare da gyara zaman rigarta. Bayan tafiyar Sara, Aziz ya shigo ganin halin da take ciki da sauri ya hau sama wajen Victoria. Samun tai tana kwanci kiɗa na tashi, kashe kayan kiɗan yayi ce, me kika yi wa amanar Hilal? Victoria, komai zaki ya tsaya iya kaina, banda wannan amanar da abokina ya kawo min ita. Dariya ta yi tare da mai da kiɗanta tana bin waƙar. Tashi ta ta fara rausayawa, kai ka ce ƙugunta ba a jikinta yake ba. Bai ce komai ba ya fita ransa duk ba daɗi, hannu ya miƙa Yumuna. Kallonsa ta yi kasa miƙa masa hannu ta yi domin ita wannan babban kuskure ne a rayuwarta. Ko don kare addininta, tashi ta yi tana mai sauke ajiyar zuciya. Wani ɗaki ya buɗe ya yi mata da alama ta shiga, ba musu ta shiga. Barin gurin ya yi bai daɗe ba ya dawo da ledoji, sallama ya yi muna da ko zama ba ta yi ba. Har yanzu tana tsaye ta zo ta buɗe mai ƙofa.
Miƙo mata ya murmushi ta yi ta amsa tare da yi masa godiya. Jinjina kai ya bar gurin, ajiye ledojin da ya kawo mata ta yi, da a ce tana da inda za ta a yanzu barin gidan nan za ta yi, domin ba gurin zama ba ne, amma ba yadda za ta yi kar ta fita kuma a ƙara kama ta. Rasa inda za ta saka kanta ta yi kuka ta fara rushewa da shi tana neman yafiyar Ubangiji. Allah sarki malam, Allah ya ji kanka ba don ka mutu ba. Allah ka yafe min. Wannan maganar ta dinga maimaitawa, ta sani haƙƙin malam da na ammi da na ‘yan uwanta ke binta, ko tana da rabon ƙara ganinsa a rayuwarta ko kuma rabuwar kenan. Kifa kanta ta yi a jikin gadon ɗakin ta dinga raira kukanta, ina ma ta zauna a ɗakin mijinta cikin suturarta ba ta bijirewa mahaifanta ba. Ban gane me kake nufi ba, faɗa min da yaren da zan gane. Shamsiya ta faɗa tana kama ƙugunta da yake cikinta ya tsufa, ɗagowa ya tare da kifa hularsa mai kama da lotsatsiyar tasa ya ce, abin da kunnuwanki ya jiye miki shi na faɗa, ba na maimaita zance. Don haka kin ga tafiyata, kafin na dawo kuma ki yi abin da na ce miki, ko jikinki ya faɗa miki. Kasa haɗiyar yawo ta bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinta. Sai a lokacin kuka ya zo mata, ɗaukan hijabinta ta yi ta zira tana kuka ta fito. Ko rufe gidan ba ta yi ba, a haka ta shiga cikin gidansu, ko kallon da almajiran malam ke mata ba ta gani ba. Idanuwanta ya rufe, shiga cikin gidan ta yi tana rusa kuka. Baba Hadiza da take rabon abinci ta tashi gabanta ya faɗi, kamo hannunta ta yi suka shiga ɗaki ta ce, ke lafiyar ki kika taho kina kuka? So kike maƙiya su ji su yi mana dariya? Allah ya rufe asiri Lami ba ta nan, kin san duk daɗinka da kishiya tana so ta ga wallanka, ta ga gazawarka, a samu na dariya. Me ya faru? Yi shiru ki faɗa mu. Share hawaye ta ce, ɗan Habu ne wai zai yi aure, na kwashe kayana na haɗe su guri ɗaya, idan na ƙi jikina zai faɗa mu. Salati ta fara tana tafi ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai wannan yaron ba shi da kirki ko kaɗan wallahi. Aure zai ƙara, naga ko shekara ba ku yi da auren ku ba. Na shiga uku ni Hadizatu. Tun kan aje ko ina abubuwa na neman caɓe min, da ina tunanin yi mana ce matsala. Ashe ba haka ba ne, wayyo Allah na, gashi wallahi ba na son bin malamai saboda cin kuɗin mutum suke a banza. Ga dai lokacin da muka kai mamman akan ya dawo ya ce ke yake so, fafur abin yake, ga na zuba kuɗina a banza. Hawaye da yake fara zubowa a idanuwanta ta share ta ce, wallahi kuwa babu yanzu ya za a yi, wallahi abin kunya ne a gare ni a ce a min kishiya kuma yawan nan 'yar iskar ƙawayoyin munan zai aura Fa'iza ta gama tambaɗewarta a kan titi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace? Kin san shegiyar yarinyar nan akwai ƙawaye, ni ta yaya zan gane ƙawar tata da kike kwatanta min? Kin ga mu zauna, wannan zancen ba zai yiwu a tsaye ba. Zama tai tana ci gaba da matsar ƙwalla ta ce, Fa'iza fa wannan mai bleaching ɗin wacce kwanaki ake raɗe-raɗen ta yi ciki. Wallahi kin ƙara saka ni cikin duhu, amma je ki waje kira min Hafizu ki ce ya zo in ji ni. Goge hawaye tai ta tashi ta fita har ta je hanyar da za ta sada ta da soro. Baba Hadiza ta ce, zo ki wanke fuskarki kar maƙiya su gani, na san yanzun nan tana hanya. Daman tun lokacin da ta ga lefanki baƙin ciki da hassada ya shiga cikin zuciyarta. Dawowa ta yi bata ce komai ba, ta ɗauki sabulu ta wanke fuskarta, ta saka hijabinta ta goge sannan ta fita. A ƙofar gida ta ga Hafizu yana rubutu ta ce, Baba tana kiranka. Ajiye allon nasa ya ce, to mu je. Gaba tai yana binta a baya har suka shiga cikin ɗakin Baba ya ce, Baba gani, yau ɗan albarka, wani aiki za ka mun. Zama yana cewa to ina jinki, Allah ya saka zan iya. Washe baki ta ce, za ka iya mana, kana masani, ai wannan ba abin wahala ba ne a gurinku. Ba na son barbaɗa ne, shi ya saka na ƙyale Shazali. Ikon Allah ya faɗi haka a cikin zuciyarsa a fili kuwa ya ce to. Gyara zama ta ce, na san ku mazaunan zaure, ba dai sanin asararu ba. So nake ka rusa auren da mijin Shamsiyya zai yi, ka lalata maganar. Zan ba da ko nawa ne ake buƙata a gurin aikin nan. Ɗan jim ya yi sannan ya kwantar da kai ya ce, wallahi baba ba zan iya aikin nan ba kwata-kwata. Malam ya hana mu irin wannan abin. Ya ce kar mu yi amfani da saninmu mu cutar da wani. Kin ji zancen banza, malam ɗin ubanka ne ko ƙanin uwarka ne da ba za ka saɓa mai ba, dallacen tashi ka tafi. Ai kuwa da sauri Baba Hadiza ta tari numfashinta ko bari ba ta yi ba ta ƙarashe maganarta. Ta ce ba ruwanki Shamsiya, ki yi shiru, ya tashi ya tafi ba ma buƙata. Haƙuri ya ƙara ba ta ya fita. Shamsiya ta ce, Baba ya kika kore shi? Bacin kin san shi ne na hannun daman malam kuma ya san laƙan nonuwa kala-kala.
Ke wallahi baki san Hafizu ba da taurin kai, tunda ya ce ba zai ba, ba zai ba. Tun yana yaro haka yake, yadda kika san jaririn jaki haka yake da taurin kai. To Allah ya zama gata na. Baba Hadiza ta ce amin ya Allah, amma wannan yaron zan san yadda zan yi da shi. Zan kirawo Shazali ya ƙara yi min wani aikin, shi ma ai ya iya kuma na ga amfanin aikinsa. Da sauri Shamsiya ta kalle ta tace, Baba wani aiki ya miki muna gidan nan ba mu sani ba. Ke dai a bar kaza cikin gashinta, idan lokaci ya yi za ki sani. Yanzu dai abin da nake so da ke, share hawayenki ki ƙara gyara jikinki. Sai ki tafi gidanki, zan yi maganinsa, mu zai tozarta? Tashi tai tana cewa to shi kenan, duk abin da ta saka ta shi ta yi, sannan ta yi mata sallama. Allah ya rufe asiri. Har zuwa yanzu Baba Lami bata dawo ba, don haka bata san wainar da ake toyawa ba. Wallahi abin da kika yi dole a faɗa miki gaskiya, bai kamata ba. Ta yaya za a yi kice lalle yaro sai ya saki yarinya? Idan ba a faɗa miki gaskiya ba, ba mai faɗa miki. Ai gashi nan ya saka ƙafa ya tafi yawon duniya, ya bar ki ke kaɗai a cikin gidan nan. Daga ganin yarinya tana amai sai ki ce ciki ne da ita. Garin nan duk magana ake, kowa yana tofa tasa. Kin ɓata wa malami sunan gidansa. Salamatu, ba ƙaramin ƙoƙari na yi ba da na tsaya kina gasa min maganganu ba tare da na wanke ki da mari ba, na zubar miki da haƙora. Ni sa'ar wasan ki ce? Abin da na gani shi na faɗa. Ya za a yi a kawo yarinya tana sheƙa uban amai? Dukkan wasu alamu sun bayyana na ciki ne da ita, sannan ki zo kina yi min bahagon zance, cewar innar su Hindatu. Gyara mayafinta Salamatu ta ce, turƙa shi, innar su Hindatu, ni zaki zubarwa da haƙora? Ƙara wata maganar ki gani idan ban kunce miki dukkan wasu notuka da suke bakin ki ba, na mai da ke a bar kwatance. Mutum ba shi da gadon ka, yana da gadon maganar ka. Ke yanzu me ya shafe ki da wannan magana? Neman suna ko me? Mamman kuma ni na yarje mai ya tafi nemo arziki, idan ya zauna a garin nan uban mai zai ci. Malintar da ake ci da addini zai ci kome, don haka saka sahunki ki likkafa ki fice min daga gidan nan kafin na cire zani na sako gajeren wando mu ba wa hammata iska. Mu gwada 'yar ƙashi sai mu fidda raini, tunda na lura raini ya fara shiga tsakaninmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innar su Hindatu, kina cikin hayyacinki kuwa? Ni kike kora daga gidanki akan na faɗi gaskiya? Ashe daman zaki iya gaya min magana har kina ƙoƙarin illata ni? Cewar Baba Salamatu. Innar su Hindatu ta ce, a'a, ƙwaya na sha, na ce miki ƙwaya na sha, kuma ki ƙara faɗar wata magana billahi lazi ta yi aiki a kanki. Ga ki alwaliya, ba zan iya faɗa miki magana ba ko? To idan wani shegen bokan nema ya ce miki zan dinga jin tsoronsa, ya ci ƙarya don kutumar ubansa. Ni kursun wandon roba ce daidai da ƙugun uban kowa nake. Tafiya ta yi ba tare da ta ce komai ba. Hindatu da take ɗaki tana jin duk abin da ake ta fito ta ce, Babu yanzu salon ta saka ɗanta ya fasa aure na shine kike faɗa mata wannan maganar? Ya daɗe bai fasa aurenki ba, ba na son shashancin banza. Zo ki bar nan gurin kafin na haɗa da ke na ci ubanki. Allah ya kyauta, innar Hindatu ta ce. Ya kyauta abin da ya fi haka don ubanki. Ana neman miki mutuncin kanki kina wani shashancin zance wai har ya fasa aurenki. Ke wallahi yanzu ko Salamatu ba ta isa da shi ba, ni nake iko da shi, na yi masa abin da ko sama da ƙasa za ta haɗe, ko tsine mai za ta yi ba zai iya rabuwa da ke ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta koma ɗaki ta kwanta abinta tana sauke numfashi. Innar su Hindatu ɗaukan waya ta tana kiran layin Mamman ta ji ko sun isa, tun jiya take kiransa amma ba network. Yanzu ma ce mata suka yi wayar a kashe bayan har batir uku sai da ya cika bayan na wayarsa ya loda kati saboda kiran a ji halin da yake ciki. Ajiye wayar ta yi ta ɗora a kan taga ta shiga bayi. A can ɓangaren Jurej, raɗawa yarinyar sunan da ya alkawari ya yi ya ajiye ta daidai lokacin Ahalam ta farka daga baccin da take. Ya ƙara ɗaukanta, murmushi ta mai ta riƙe hannunsa ta ce, "Sweet." Martanin murmushin da ta yi mai ya mayar mata, ya riƙe hannunta gam ya ce, "Ahalam, ba ni da bakin da zan gode miki. Hakika kin biya ni, Allah Ubangiji ya yi muku albarka. Ya raya mana yarinyar mu rayuwa mai albarka. Amin ya Allah masoyina," ta faɗa tana limshe idanta ta ci gaba da cewa, "Wani suna ka saka mata? Na san dai zuwa yanzu dai ka yi mata huɗu ba ko?" Aminatu ya faɗa yana kallonta. Ɗan murmushi ta ce, "To Allah ya sa ta gano halin mai suna." Bai zaton za ta yi sauƙi haka ba, da ya yi zaton za su haura sama saboda sunan maman Yamuna ne, don haka ya ce amin ya Allah. Kiss ɗinta ya yi a kumatu sannan ya ce, "Bara na je na rage aiki. Ina hajiyata, ba dai ta tafi ba?" "A'a, ta tafi raka baƙi ne." "Su Ammi ma sun tafi?" "A'a, su ma suna waje." Ya ba ta amsa yana kallonta cike da so da ƙauna. Ahalam ta ce, "Sun ji sunan da ka saka mata?"
Jurej ya ce, "E, sun ji kuma sun yi murna." Murmushi ta yi wanda ake kira da ya fi kuka ciwo, ta ce, "Idan 'yar iskan nan ta dawo haka za ta yi ta buɗe hanci tana ganin an saka sunan mahaifiyarta." Ahlan, bai kamata kina kishi da Yumna ba, yarinyar da mu kanmu ba ma tunanin yanzu tana raye tunda ta saka kafa ta tafi, ba mu ƙara jin ɗuriyarta ba ko wani labarin nata. Ke kina ganin Ubangiji zai barta? Kin san irin kuncin da ta saka mahaifinta a ciki, ke kin san irin ruwan maɗacin da ta shayar da shi. Don haka kawai mu zuba ido, wanda ya ga zai yi addu'a ya yi, Allah ya dawo da ita idan tana raye, idan kuwa ta mutu Allah ya gafarta mata. Da kin san ƙiyayyar da nake yi wa yarinyar nan, wallahi da ko maganarta ba za ki yi ba. Daɗi ne ya kama Ahalan domin tsoronta ɗaya kar a ce Jurej ya aure ta, tunda ta taɓa aure ba zai yiwu ba a ce Taufik ya aure ta, shi da yake saurayi. Idan kuwa haka ta faru lallai za ta shayar da su ruwan mamaki, don sai ta yi mata gunduwa-gunduwa don uwarta. Fita ya bai ce mata komai ba, ganin ta ja bakinta ta tsuke, shi ma sai ya yi shiru ya fita. Su Amine suka shiga ɗakin, ranar haka suka yi ta baƙi akai-akai, 'yar dangi ƙawayenta ma wuni suka yi a asibitin. Juhud da Yusra suna ofis ɗin Muhsin suna hira, da yake ɗan barkwanci ne sai dariya suke suna hira cike da nishaɗi. Daji. Tunda mota ta lalace ake gyaranta amma ta ƙi gyaruwa, haka suke zaman jiran gawan shanu a cikin dajin nan mai cike da haɗari. Mamman da Madu suna zaune sun zuba uban tagumi, banda screenshot ba abin da cikin suke yi musu. Duk wani guziri ya ƙare sun cinye, musamman ma Madu da yake da mugun ci kamar gara, idan ya ga abinci ba zaman lafiya sai ya ci. Shi haka Ubangiji ya yi shi. Gaskiya Mamman, ka taso mu zagaya dajin nan ko za mu ga bishiyar mangwaro. Ma rage yunwa, wannan mota kamar wanda aka yi mata tofin alatsi ne, ta ƙi abin arziki, sai ta yi za ta tashi sai ta ƙara mutuwa. Daman ta yaya za a ce wai za a tafi wata ƙasar a mota kuma mu yarda? Allah ya sa ba ajalinmu ke kiranmu ba. Cewar Madu ya faɗa yana share ƙwalla. A fusace Mamman ya ce, "Ajalinka dai, wani ajalinmu? Na ce maka ba inda zani, dole ne kai mana ka tashi ka tafi. Idan abin ba cuta ba ne, daren jiya a gabanka kura ta yi mana daren mikiya. Allah ya rufa asiri ba wanda ta ci. Wa ya san irin adadin dabbobin da suke cikin wannan dajin in ban da Allah? Don haka ni ba inda zani, ina fatan motar nan ta tashi mu tafi. Wallahi faɗuwar gaba asarar namiji, mace ma ta tafi nemo kuɗi, balle mu muna maza. Yumnar da ta tafi karuwanci a cikin jirgi fa suka tafi, ba irin tafiyar mu ba. Madu, kai da Ubangiji wallahi, ku ba damar mutum ya ce ya tafi nemo arziki sai ku ce ya tafi karuwanci, ba fa duka aka taro aka zama ɗaya ba. A dinga ɗayanta Allah wallahi." Banza ya mai ya tashi ya soma tafiya yana kalle-kalle saboda a tsorace yake da gurin nan, dan dai yunwa yake ji, amma da ba abin da zai sa ya shiga cikin dajin nan. Bai yi nisa can ba ya hango bishiyar lemu, da sauri ya fara gudu yana waiwaye, ba kowa banda 'ya'yan kyanwa da suke yawo a kan gurin. Hawa kan bishiyar ya soma tsigowa yana sakawa a cikin rigarsa, kamar an ce kalli ƙasa, ai bai san lokacin da ya zabura ba, wanda ya nemo suka faɗo ƙasa. Ashe waɗannan 'ya'yan maguna da ya gani ba mage ba ce, 'ya'yan damusa ne. Ga su nan sun zo gurin har da babbansu suna zagaye bishiyar tare da shanshana ta. Hawaye ne ya fara zubo mai a ido, shi kenan ya san tasa ta ƙare, azalci ta kawo sa wannan guri. Kuka ya fara har da shishiƙa, ganin lemo ya faɗo suka matsa daga gurin suna hangen saman bishiyar. Ba su hango komai ba saboda bishiyar ta ba da duhu, kifta ido ya fara yi domin duk abin da yake faruwa a ƙasa yana gani. Face majina ya a hankali ya shafa a fuskarsa, bai sani ba ga lemo nan har yanzu akwai wani a cikin rigarsa. To masoya masu sauraro, a nan zan dakata cikin wannan littafin naku wanda Ummu Yasmin ta wallafa. Yake zuwar muku a wannan tashar tamu mai albarka. Da wannan nake cewa mu kasance a shirinmu na gaba. Amma idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.